Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da haka da sake kasancewa da ku a wani sabon shiri na Mu Shakata. Shirin Mu Shakata shirin ke zuwa muku kai tsaye, shirin ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan talabijin ta Kaftan TV Hausa da ke na babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a kodayaushe ke ƙoƙarin kawo muku wato fitattun masu shirya fina-finai, musamman a masana'antar nan wato shirya fina-finai wato ta Kannywood ko kuma ɗaiɗaikunsu, wanda kuma a wasu lokutan mukan kawo muku wato fitattun mawaƙa ɓangaren maza da mata domin mu tattauna da su ko kuma mu gabatar muku da wasu waƙoƙi nasu waɗanda wato suke shahara ko kuma ake sauraron su a daidai lokaci ko kuma ake kallon su. Wanda kuma cikin ikon Allah yau a cikin shirin namu wato mun amshi a wato bakuncin wani fitattun jarakto ne a nan birnin tarayya Abuja, sannan kuma mai rubuta labari, sannan kuma wato jarumi, sannan kuma wato producer, wanda kuma kun taɓa ganin shi a cikin wannan program ɗin, wanda mun ƙara amsan bakuncin shi. Wanda kuma kafin shirin namu ya ci gaba, yanzu za mu ɗan ji hutun lokaci. Idan muka dawo za mu gabatar muku da bakon. Sunana Yusuf Shehu Koro, wanda ko da ni ne ke jagorantar wannan shiri. Ku dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. A kamar da suna ya gabata, yanzu haka ɗakin shirin namu muna tare da wato bakon namu. Wannan kuma ba kowa ba ne illa wato sai wato Ismail a M shi wanda ake mai da lakabi wato Ko Ba Kuɗi. A Ismail, muna maka barka da wannan zuwa.
To yawa, mu ma muna muku barka da fatan mun same ku lafiya.
Da fatan an iso lafiya.
Lafiya lau muka iso.
To M duba da cewar a bisa al'adan wannan shiri, duk da masu kallon mu sun taba ganin ka a cikin wannan shiri, yanzu ka zo ne wato a karo na biyu. A bisa al'adan wannan shiri, wato duk lokacin da muka amshi bakuncin wani jarumi ko ta jaruma, a yakan dan gabatar da gaitan tarihinsa. Duba da cewar kila wancan zuwan da kai wasu ba su kalle ka ba, za a ƙara maimaita masu kallo wato cikakken tarihinka, inda aka haife ka da inda ka taso da inda ka ike da kuma abin da ya ja ra'ayinka ka shiga wannan harka ta masana'antar shirya fina-finai.
Gaskiya ne. So assalamu alaikum. Da farko ina gaida masoya kuma da al'umma na faɗin duniya gaba ɗaya. Muna miƙa musu gaisuwa da fatan suna cikin ƙoshin lafiya, tare kuma da wannan gida Kaftan TV mai albarka. Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya sa ya fi haka. Kuma muna shirye-shiryensa da wasu ayyukansa suna birgewa. Allah ya ƙara sa ya karɓu a faɗin duniya. So da farko, kamar yadda aka sani, ko in ce waɗanda ma sani ba, zan maimaita. Sunana Ismail Usman, wanda aka fi sani da M Show Ko Ba Kuɗi. An haife ni ne a garin Kano, local government ɗinta, wanda ake kira da jihar garin Shanono. Sannan na taso na yi makaranta a Kaduna, firamare da secondary school. To daga nan kuma Allah bai bani dama na ci gaba da karatuna ba. Sannan an haife ni a 1995. So bayan haka, a dalilin da ya sa na shigo wannan masana'anta, akwai abubuwa da yawa wanda suka ja hankalina, wanda har shi ya sa na ga cewa ya kamata ni ma in shiga wannan masana'antar. A dalilin haka ma na so karatuna a ce ya yi zurfi. So amma Allah bai nufa ba, daga secondary school Allah ya sa na tsaya. Amma kuma duk da haka har Allah ya bani dama na samu hanyar shiga wannan masana'antar, har na kai ga wannan mataki da nake yanzu, ko in ce wannan lokaci da muke, wanda ina a wannan sana'a. Kusan zan ce akwai abubuwa da yawa wanda nake taɓawa ɓangare daban-daban, irin azum kamar in ce ina ɗaukan producer, a matsayin na producer kuma ina directing na fim, sannan ina yin waƙa, sannan kuma ina fitowa a matsayin jarumi a fina-finanmu na Hausa.
A to duba da cewar M Show wato mafiya yawanci duk wanda suke manhajar wato Instagram wato da kuma Facebook da kuma abin da ya shafi TikTok da kuma abin da ya shafi YouTube, ana yawan kallon wato fina-finanka wato masu gajeren zango, wato comedy kenan.
Comedy.
Shin me ya ja ra'ayinka ka fara gabatar da nuna batuncinka a wannan ɓangare, wanda wani lokacin sai ka ya shigan al'ada, ka shiga babbar riga, wani zubin a ganga ka rugo a guje ko kuma ka faɗi? Me yasa ka zaɓi wannan ɓangare?
Eh, gaskiya wani abu ne wanda zan iya cewa zamani ya zo da shi, wanda da can baya za ku ga already ma ba ma irin wannan aikin da za a ake kira comedy. To daga baya sai ya shigo shi comedy kuma abun akan abun da yake tafiya abu ne wanda na nishadantarwa, ko kuma in kana cikin irin damuwa, idan ka kalle shi zaka samu sauƙin wannan damuwar taka. Sannan kuma a cikinsa ana iya faɗakarwa bayan kuma nishaɗantarwa. Sannan duba da la'akarin da yanayin yadda ka tambaye ni karasta da na fa yi kuma inda na fa mai da hankali akan comedy ɗina, wanda already yawanci za ka ga ko da na to lafiya lafiya, ƙarshe dai za ka ga na samu wani ƙalubale na rayuwa, kamar na wahala a ƙarshen comedy na. A majority za ka ga yake haka yake kasancewa. So amma duk abin da za mu yi, mukan yi shi domin mu faɗakar ko mu isar da saƙo. Duk inda mutum ya kalla aka ce comedy ne wannan nawa, idan ka kalle shi daga farko to ƙarshen, idan abun da ka ga ya faru ƙarshe, to idan ka tariyar ba za ka ga dalilin da ya sa wannan abun ya faru. To wannan shine muke faɗakarwa. Ba mun yi shi a comedy irin abu na nishaɗantarwa, muka yi ƙoƙari mu sa faɗakarwa a cikinsa.
To a cikin ɗaya daga cikin wato a fina-finai na comedy da kuke sawa musamman a YouTube, na kalli ɗaya zuwa biya kai wajen kusan biyar. Amma akwai wani wanda ya fi ɗaukan hankali na, wanda aka nuno ka ga kanan a cikin babban birnin tarayya Abuja, wato ka sha babbar riga, ka miƙe wani runabout ne ko titi ne, kana ta zabga gudu. Shin wannan gajeren bidiyo na comedy me wani sako ne ke isarwa?
City Gate ne. Ban manta ba, location din City Gate ne na nan Abuja. A nan muka yi wannan comedy, wanda idan ban manta ba na riko kamar wata karamar jaka a gabana, na keto da gudu, motoci kamar za su buge ni.
Eh, kana tsallakawa.
Yawwa, so wannan comedy din saƙon da yake isarwa.
To amma wannan tsallaka motoci ba hatsari a ciki?
So shine akan kasan kowa aka ce akan aiki, to wani akan aikin shi ma ko iya sai da ran shi zai iya yi. In dai akan aikin shi, Ma'ana yawwa, akan sana'ar shi.
Dan dai yayi suna.
So mu duk abin da za mu ce wannan ita ce muka taso akan ta, ita ce sana'a muka riƙe hannu biyu. To ko me za mu yi, mukan yi ƙoƙari mu inganta shi domin al'umma wanda za su amfana, kuma duk wanda ya gani zai yaba, zai burge. Ba ma yin abu kamar da wasa, ko muna yin nuna shi a zahirance ne, ko da a matsayin ba gaske ba ne, inda za mu aiwatar da shi muka nuna shi a zahirance kamar a gaske. So duk abin da za mu yi kuma muna roƙon Allah da ya tsare mu ya kare mu. So amma mu muna ganin yanayin aikin ne ya zo da haka, ba wai kasada ba ne ko kuma sai da rai ne a wannan aiki. Sannan saƙon da yake isarwa shi wannan comedy, idan mutum ya ga haƙi zuwa ƙarshen shi, daga farko haƙi zuwa ƙarshen shi, irin ni kaman shagire-gire ko in ce ba gidaje ko kuma dai in takaita irin ba ƙauye, ɗan arewa, ɗan karkara. So na shigo daga yankin kamar ɗan Kano ne ni, a Kanan ma kuma ina gefe a karkara. So she na ji labarin wani mawaƙi, mawaƙin kuma yana trending, yana lokaci a wannan daidai lokaci. So shine na taso daga garinmu, ƙauyen muke na haɗi zuwa garin Abuja, domin an bani labarin cewa yana Abuja ne. Shi yasa na zo nike so in gana da shi, domin na ji waƙoƙin suna nishaɗantar da ni kuma suna faɗakar da ni. Na ji ina son shi, ina supporting ɗin shi.
Kuma kana so sai kun ido
Yawwa, he mun ido biyu. Shine na taso na shigo garin Abuja ina neman shi. Idan ban manta ba, a ƙarshe na haɗu da wata ajiya ko in ce wata mata wanda na tambaye ta da Allah ina tambayan something mawaƙi mai suna kaza, ta gaya mu. So ƙarshe har ta ce ta san shi, za ta haɗa ni da shi insha Allah.
Na'am, to duba da cewar Na'am, duba da cewar wato ana gab da kwanaki 2 ko 3 ne ko 4 ko ɗaya ne a wato fara zanga-zangar da ta gabata 1 ga watan Agusta.
da yake isarwa.
Nan ma ka ƙara sakin wani wato bidiyo mai gajeren zango, wanda misali kuma kaman sako ne kuke so ku isar ga Bola Ahmed Tinubu, sai ga ka je ka auka a cikin wani kwadami. Yaya labarin wannan abu yake?
Eh, wannan lallai mun ɗauke shi ana ga an bambanta ba, ana gobe ma za a yi zanga-zanga ne. So wannan yanda muka yi shi, shi ma kamar yadda na gaya ma a baya, duk abin da za mu yi, in comedy ne, in waƙa ne, in fim ne, mukan yi ƙoƙari mu isar da saƙo cikin sauƙi ta yadda za a fahimce mu ba tare da mun tada hankali ba, mun yi zage-zage ko mun je mun yi sare-sare, wanda abubuwan da dai bai dace ba. So shi yasa shi waƙa ko fim ko comedy abu ne, hanya ce wadda za ka isar da saƙo hankali kwance ba tare da ka da wani hankalinka ba. So abin da wannan comedy ɗin yake ɗauka da shi, a matsayina na ɗan arewa da yanayin da kuma ƙasa take ciki, halin yadda al'umma suke na arewa.
Da sauran yanki daban-daban, har ɓangaren ma kuɗin, ba zan ce iya arewa ba. So lokaci ne zan ce wannan mulki wanda Allah ya kawo mu, babban matsalar da take damun wannan mulki, al'umma suke kuka da shi, shine yunwa, matsalar yunwa. So shine ina ga wannan shine babba wanda ya damu mutane, har mutane suka kasa zama, suka ce sun fito sun yi zanga-zanga. So shine ni a matsayina comedian ta wannan ɓangaren na isar da sako hankali na kwance ta yadda mutane za su fahimta, saboda a fito a yi sare-sare ko a zo a tara hanya ko a rasa rayuka ko a rasa dukiyoyi, wannan ba shi ba ne, ci baya ne. Za a iya a zo a rasa wa'annan abubuwan kuma ba a samu biyan buƙata ba, wanda ina ga already a hakan hakan take yanzu, tunda duk abin da aka fito a wannan zanga-zanga ana nema, har yanzu ba mu ji gwamnati ta ce ta amince da guda ɗaya ba ta yi. So wannan comment ɗin a ƙarshe in taƙaice, na taso daga gari na karkara na irin arewa kamar Kano ɗin something, kamar yadda ne wancan labarin, tunda ni ɗan Kano ne, na shigo Abuja zan je Bila.
Wato ka dai baro ƙauye ka zo ka zo birnin Abuja.
Ƙauye, Yauwa, zan je Bila wajen Bola Ahmed Tinubu. Zan haɗu da shi, ina son haɗu da shi domin in gaya mai cewa a taimaka a mai da tallafin fetur da sauran manyan 'yan kasuwa da su rage farashin kayayyakin abinci da sauran kayayyaki dai na saye-saye, da kuma manyan 'yan siyasa na ƙasa su ma a nemi haɗin kan sassauta dai abubuwa ya koma ƙasa. So shine har ina ga kafin akan hanya ta wasu suka tare ni suke magana ina za ni, ke gaya musu gashi gashi, har suke cewa bayan da haukaci, bayan da hankali ne, Bila zan je, ai ko gawa ta ma za a samu, suke something da suke faɗin haka, bayan da hankali ya za in je Bila, duk sojojin da suke gurin da tsaron da suke a gurin, ta ya ma za in haɗu da Bola Ahmed Tinubu?
Shi Bola Ahmed Tinubu.
Na ce ni dai sai na je. To a nan dai na tafi, na tafi, ƙarshe ɗin dai ban samu gana da shi ba, har ta kai ka na faɗa wani kwazazzafan rami, ina ga ko kwalbati ne ma ko ruwa ne a ƙarshen kwamedin ɗin.
To amma abin da mai kallo zai bashi mamaki ce, to shin duk wanda ya kalli wannan gajeren wato bidiyo na barkwanci, shin wani inda barbaru ne kuke ko dabaru sai a nuno cire ka auka ruwan, ko da gaske ruwan aka auka?
Eh, gaskiya bayan da kamar maganan ka guda biyu, bayan da ba ta kasance, akwai inda lallai lallai hakan tana kasancewa zahiri a gasken mu, akwai kuma inda barbaru ne kamar yadda ka faɗa, kamar daga ɓangaren shi darakta, yadda zai making sa ya samu ɗaukas experience ɗin shi zai bashi. Na gaba kuma he ɓangaren editor. Idan darakta ya ƙoƙari ƙoƙari nashi, shi kuma editor shi ma zai zo ya ƙoƙarin shi. So a cikin biyu ne, ana iya wannan ruwan a samar da shi wajen editing, ana iya yiwuwa kuma a samar da shi a gaske.
To misali kamar dai wannan, tunda ana maganin shugaban kasa ne ba ƙarya, Ruwan aka auka?
Eh, gaskiya. Eh, gaskiya wannan ruwan ne zahiri, dan na ji daɗin tambayin da kai mu a wannan comedy. Comedy ne wanda zan ce suna ɗaya daga cikin waɗanda nake ajiyewa suke zamo tarihi a gare ni, kamar in na je guri an mun tambaya ko kuma wani abu, saboda a wajen yin aikin gaskiya yana ɗaya daga cikin comedy ɗin da na sha wahala sosai, dan ba zan ɓoye ba, har tsakanina ga Allah wajen ɗaukan aikin na sha wuya sosai. Sannan kuma har zan iya cewa numfashi na ma sai da ya ɗauke na wani tsawon lokaci ya dawo a lokacin da ina cikin ruwan.
O a wannan fada
A lokacin fadawa ta zuwa cikin ruwan.
Shigan shi kai koko fada?
Shigan shi ne.
Na'am.
Shigan shi ne.
To ya kai ga ko ina naka ya shanye ni?
Komai ya shanye, har ta kunne na da sauran. Shi ne lokacin ya shiga bayan na ɗauke numfashi na a ruwan. So lokacin da na dawo da shi, kafin in sauri in fito, sai ruwan ya shiga mun hanci ta kunne. To ta nan ne na ɗan samu wannan abun nan ɗin har numfashi na je Yawwa, ni ne directing ɗin.
Kuma kai ne ga kai ne daraktan shi? Kuma haka tsara abun?
Haka na tsara abun.
Ko da ta Allah ta kasance.
Lallai ni ne directing ɗin, kuma haka na tsara abu. A lokacin ba zan manta ba, mutane a location da yawa, da mutane yare da kabilu, da yadda ka san Abuja kuma ga gefen titi ne, mutane da yawa, wasu ma faffaka motoci suka zo suna duba yanayin wannan kadan, wasu sun ɗauka irin ma kasada ne, hatsari ne yin wannan action ɗin. Wallahi don suna ta ba shawarar kai a haka ko kuma a'a, bai kamata ba wajen editing sai a samar da ruwan wayo. Na ce insha Allah Allah zai kare, kuma haka muka faɗa wannan ruwan live, ruwa ne na gaske muka yi wannan ɗaukan da faɗawa ta da shiga ta duk gaskiya ne wannan.
To yaya- Kuma shi wannan bidiyon ya samu amsuwa gurin al'umma?
Ba editor ba. Gaskiya daidai gwargwado na samu comment sosai sosai a wannan comedy din sosai.
Na'am, to in muka ƙara koma baya, a kasancewar ka M Show, a wato director, sannan kuma producer, sannan kuma jarumi, sannan kuma mawaki, sannan kuma mai rubuta labari. Shin kafin ka fara wannan harka na fim, akwai wani ne wanda misali a masana'antar na Kannywood wanda ya zamanto maka alƙibla, Koko ka fara koyi da shi, koko kawai diren mikiya kama abun?
Ok, kamar in ce mai gida kake nufi kenan?
Eh, mai gida haka.
Eh, ko in ce oga dai wanda ta hanyar shi ne.
Eh, wanda yake ma jagora haka.
Na gane. Eh, gaskiya na ji daɗin wannan maganar. So duk abin da zaka fara, majority in aka ce kai tsaye zaka shige shi, zai iya zamanto ma da wahala, kuma zaka iya fuskantar ƙalubale daban-daban. Ko da abin nan a ce ba shi da wahala, simple ne, yana da sauƙi samu, aka ce kai tsaye zaka yi, to ba lallai ba ne ka fahimce shi ta hanya mai sauƙi. So zan iya cewa ina da mai gida wanda mai gidan nan matsayin ɗan uwana yake, yayana kuma ogana. So a lokacin da na zo ina so ina son shiga harkar nan, kusan dai abokaina ne na fara bayan nuna masa cewa gaskiya ina sha'awan interest ɗin yin waƙa, saboda lokacin waƙa kawai na nuna ina da sha'awan yi. To daga baya ne har ina ɗan gaya ma abokaina da sauran suka ta maganan ya za in iya waƙa da sauransu, ai mu waƙa he ka yi boarding school, waye waye da sauransu, he ka yi karatu mai zurfi. To a wani lokaci ina ɗan ƙarami ma, ina yaro, wannan abun ya sa na mai da hankalin ga cewa karatu na nisa, amma kuma ya waye, amma karatun bai nisa ba.
Sai ƙara jin himma,
To amma tunda abin yana raina, duk da karatu na bai nisa ba, ne ta ƙoƙarin bin hanyoyin in ga cewa to ta ya za in ga na cika ma kaina wannan buri. To nan dai abokaina dai suka yi magana, sai su kashe min gwiwa, wani dai ya nuna cewa in dage, gashi gashi ga hanyoyin da ya kamata in yi. So a lokacin ban ma san me kafiya ba a waƙa ko kari. To ba zan manta da wani abokina ba, shi ya fara cikin abokan nawa da yawa dai, majority mun kai kusan mu 12 a unguwa haka. Kowa zai kushe ni ya ce ya za in iya waƙa wa, ai ne karatu na je me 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 da sauran. Shi kaɗai ne ina ga abokan na ya fara nuna da in ci gaba da jajircewa, duk wani magana da sauran abokai na suke yi in share. Har ya fara nuna mun gashi gashi kafiya a waƙa da kari. Duk da shi ba mawaki ba ne, shi ma cayi a wani ya sanar da shi lokacin da suna karanta wani subject a makaranta. An ce to ni ko da Allah ina so ka sanar da ni, ka bambance min kafiya da kari a waƙa, saboda in na tashi tsara ta da rubuta ta da sauransu, duk da na san waƙa ba koya mutum ake ba, baiwa ne. Sai ce amma yana da kyau dole ka san kari da kafiya a waƙa. So daga nan din da ya nuna mun, sai na fara ƙoƙarin rubuta waƙa. Bayan na fara ƙoƙarin rubuta waƙa, sai na ci gaba da bin wata hanya in ga wace hanya zan nema in samu wanda ya san harkan, ya taɓa yi ko yake yi. So shine na haɗu da wannan mai gidan na wanda yanzu nake baka labari, ya zama ɗan uwana ne a gare ni, saboda yanayin alaƙar da muka haɗu da shi. Ba dai alaƙa ne na shi ɗan uwa na jini ba, amma ka san akwai zamantakewan da za ku yi da wani mutum ya zama kamar ɗan uwanka, amininka. So wannan shine ya jawo ni hannu biyu ya nuna min gashi, kuma har shi ya fara nuna min ma hanyar studio da sauransu. To shine na riƙe a matsayin mai gidana har yau har gobe.
To duba da cewar kana ta maganin kafiya waƙa, shin za ka tuna wakan da ka fara rerawa bayan wato ka fara shiga sabar?
Eh, kafiya a waƙa, kamar something kafiyar kake so ma bayani akan ta ko waƙar Ok.
Ita dai waƙar dai. To kafin ka rera ma masu kallon mu ita wannan waƙa, ka dan sata amala, yanzu za mu dan ji takaitaccen lokaci za mu dawo.
Ok, to ba
To masu kallon mu, kuna tare sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shiri na mu shakata, a yayin da muka amshi bakuncin wato M Show, wato ko ba kuɗi. A yanzu kuma za mu je hutun lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora. Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. M Show, barkamu da dawowa.
Ya, barka da dawowa.
Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci mu dan sha ruwa mu dawo bakin aiki, kamar za ka fara rero mana wato wata waƙa ne, yanzu sai ka fara.
Masha Allah, waƙa na da ka ce ta farko wadda na fara yi ko? So wannan waƙa ita ce waƙar aure ne.
Na'am.
So bari in ga karanta in ba da ya shige min ba, duk da waƙa ce wadda ta daɗe sosai. Aure sanadin soyayya, ango da amarya, Kabir ya zama ango, Ikilima ke ce amarya. Da fari zan sanya sarki Allah wanda shi mini baiwa, da ɗo salatukan ka ga manzo wanda shi ya mini baiwa. Wannan ina ga shi ne karin waƙan da ɗan baiti na cikin waƙar.
To yanzu ita wannan waƙa za ta kai kamar shekara 1 ko 2 da rera ta?
Lallai wannan waƙar ta fi shekarun da ka ayyana.
Na ambata.
Za ta kai shekara irin kamar 10 ma.
Shekara 10?
Ko irin 9 haka.
To, ka ce abun ba na yanzu ba ne.
Dan ita ce ta farko farko wannan a waƙoƙi na, ita ce ta farko farko.
Na'am. To wace ce waƙa yanzu wanda ka rera take tashi a yanzu koko kafin ka shiga harkan wato fim gadan-gadan?
Ok, eh to, wadda dai waƙoƙin suna da yawa, amma zan iya ɗan rera wasu daga ciki ko in ce wata daga ciki.
Eh, to muna jin ka.
Ki bar mini kuka a zuciyata, ban ya da ke ba, ki tuna da cewa ki bar mini kuka a zuciyata, ban ya da ke ba, kina nan a raina, ai tafiya ce ba mutuwa ba. Ki tuna a raina sun ki yana cikin zuciyata, ni da ke ba rabuwa har abada masoyiyata. Wannan shine karin waƙar.
Ka ce masu kallon mu da za su sake musu waƙan gaba ɗayanta za su taka sosai yadda ya kamata.
Sosai ma haƙiƙa, dan ma na ɗan manta 'yan baitukan waƙar.
Eh, eh, to ai ka sa wanda aka ce an ɗan kwana biyu.
Haƙiƙa sosai ma kuwa.
To duba da cewar wato duka in ana maganan harkan fim da kuma maganan waƙa, duka kusan abu ne wanda yake wato ɗan juma ne da ɗan jummai. Shin waƙoƙin da ka taɓa yi a baya, ka kai matakin da ka taɓa buga su?
Sosai ma kuwa.
Kuma in ka buga sun ka sake su, kuma yaya za ka sake su da kuma ka sake su, yaya ka kalli amsan su wajen al'umma?
Eh, lallai haƙiƙa waƙoƙin da na rubuta, duk majority waƙoƙin da na rubuta, kusan zan iya ce majority, ko da ban sake su gaba ɗaya ba, wanda na sake su sun fi yawa.
Mm.
Kuma wasu har na yi bidiyoyin su ma.
Mm.
Sannan daidai gwargwado sun samu karɓuwa. Kamar in ce akwai wata waƙa da na yi, Fati Fatimatu, waƙar ta yi samu karɓuwa sosai. Sannan akwai wata waƙa da na yi, Wayo Aisha, ita ma waƙar gaskiya ta samu karɓuwa sosai. Ba zan manta ba.
Mm.
Sai waƙa ta Khadijatu, ita ma waƙar ta samu karɓuwa sosai, da dai sauran waƙa nawa makamantansu iri-irinsu.
Mm. To wannan sana'a taku sana'a ce wanda yake take da ƙalubale har yanzu, musamman abin da ya shafi wato a yankinmu na arewa, na yanda wato har yanzu suna ma sana'a taku matsayin duk wanda aka gan shi mawaƙi ko kuma mai harkan fina-finai ana masa wani irin kallo na daban.
Gaskiya sosai.
Shin kafin ka shiga wannan harka ka'in da na'in, ɓangaren iyaye labari suka ji ka fara ko sai da aka nemi izinin su?
Eh, gaskiya sai da na nemi izinin su haƙiƙa, sannan suka bani goyon baya 100%. Duba da la'akari akwai program ɗin da muka yi wancan karan kaso kai mun something irin wannan maganar. Har na yi maganar, a yanzu haka ma in zan je wani guri wanda ya shafi wannan masana'anta tamu, sai na yi ma mamanmu magana, ta sa mun albarka, ta mun addu'a.
Mm.
So har yau har gobe albarkacin su muke ci da addu'ar su, ita ta sa muke ta ci gaba a wannan masana'anta tamu.
Na'am, to duba da cewar za ka kalli a wannan sana'a taku tana da irin nata wato ƙalubale. Shin me babban ƙalubalen da kuke fuskanta irin wannan sana'a taku?
Eh, so babban ƙalubalen da muke fuskanta shine har yau har gobe dai shine dai za ka ga irin kamar zan ce mummunan zato da ake mana ne ko rashin fahimta ne zan ce, ban sani ba.
Wato rashin fahimtar ku da ba a yi.
Yauwa, wannan shine dai zan ce kowane ɗan
Mm. To yawanci kiran ku ake a waya ko kun shiga cikin al'umma ne sai ka ji wani?
Eh, ba inda ba ta kama. Majority za ka ga duk ɗan fim ko mawaƙi, za ka ga mutum ne wanda yake da kwarjini cikin jama'a ake sani sosai. Amma kuma da zarar an keɓe sai ka ga shi ake zaga, ake muzanta da sauransu.
Mm.
So ba inda ba ta yi, kafin dai a kira ka a waya a ce gashi gashi, sai dai ka ji a bakin dai mutane ko a duniya ana ta yaɗa kamar in ce jita-jita haka.
Eh, har ma ƙila ka ji an ɗan canza maka suna.
Yauwa, eh, ko kuma wani abu ya faru da kai ba a ce ga ashi kayi kaza kayi kaza.
Mm. Mm. To amma ba ganin hakan bai rasa nasaba da irin wato a yanda kuke fitowa, misali kamar a fim ƙila za ka kalli in ka taka wani role mummuna, to mutane kawai su ba ruwansu da wani maganan baɗini, zahirin ka kawai haka yake.
Gaskiya.
Ba ganin wannan abin kan sa sai kawai mutane su riƙa yanke ma mutum hukunci?
Eh, so wannan ma zai iya sawa zan iya cewa ba zan ce a'a ba, saboda majority akwai abin da za ka ga an yi shi a aikace fim ne. To shi kuma ɗan kallo, banda dai yanzu ma da zamani ya zo mutane suka ƙara samun wayewa. Don a can baya akwai abubuwa da yawa wanda za ka ga abun nan fa shirya shi aka yi, kuma kun san me kuke kallo, fim ne, ba wai a gaske ba ne. So amma da yawa mata ba dai mata za ka ga suna ɗaukan wasu abubuwa na fim suna awatarwa su kuma a gaske.
Mm.
Wanda ba ma iya matan ba har mazan.
Mm.
So akwai ta wannan ɓangaren wani abun shi ke sa a yi mana wannan mummunar fahimtar, kuma a halin ba haka ba ne.
Da yadda za ka ga mutum ya fito a fim, to a rayuwar shi wataƙila ba haka take ba, juya shi aka yi aka sauya shi.
So da dama za a ga wato ku 'yan fim sai a ga wani abu mai kama da wani zubin kamar kuna daɗin kai, amma kuma sai a ga wato kanku yana rarrabuwa, a yayin da sai ka ga wata ko wani ya koma ya yi bidiyo na wajen minti 10, ba yana yaban wani ba ne dan uwan shi dan fim, sai dai kawai ka ji tsinuwa da zagi da cin mutunci da kuma zaƙulo wasu munanan ɗabi'u ko wasu abubuwa da suka faru ana bayyanawa. Shin me ke sa ku haka?
Kamar a cikin masana'antar kenan ko kamar ni da wani mun samu matsala?
Misali a masana'antar, misali kan masana'antar Kannywood za ka ga wannan abu ya faruwa.
Ok, a masana'antar? Eh, yanzu wannan abun gaskiya ɗayan biyu ne: ko ka samu matsala da wani ko da wata ta yi ma rashin ba daidai ba, irin kamar ba ta yi ma in ce butulci a rayuwa. So wannan abun yakan sa wani ya kasa dannewa idan an yi wani abu na kayi taɓa yin wani abu wani mara kyau, ko da a ce a cikin mara kyau ɗin nan, a ce a rayuwarka koyaushe kafin kai abu ɗaya mara kyau sai ka yi abu 10 ko 20 masu kyau. To idan wannan matsalar ta faru, duk wasu abubuwa naka na alkhairai fa danne su zai, ba zai ma ko da ya san su ba zai ya san su ba. Wannan wanda kai wanda ba na daidai ɗin nan ba na shirin nan, shi zai fito ya yaɗa shi, gashi gashi gashi, saboda sakamakon wannan saɓanin da kuka samu. So shi kan kawo ka ga mutum ya taso, ko ka ga tsakanin wane da wance, ko jarumi wane da jaruma, ko kuma darakta wane da jarumi wane, ana abu nan da sauransu, ko kuma wani a masana'antar a mai rashin kyautawa, a mai rashin kyauta ba, a mai adalci ba. To in ya fito, duk wasu abubuwa da ya san wanda an yi ba daidai ba, sai ya fito ya ta bayani a kansu, ya jam'i gaba ɗaya masana'antar, ya ce kaza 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 kaza, domin shi dai ya huce takaici.
To a wannan sana'a taka ta shirya fina-finai da waƙa da sauransu, shin akwai wani irin nasara da ka taɓa samu wanda a duk lokacin da ka tuna da wannan nasara za ka ji wato ka manta da kowace damuwa da dame ka a duniya na farin ciki?
Eh, gaskiya akwai nasarori, ba ma ɗaya ba, ba biyu ba.
Na'am, kamar me da me?
Eh, so akwai nasarar da na samu a wannan aiki a tun kafin ma in fara ɓangaren directing na fim ko in fara acting na fim. So a game da waƙoƙin da na yi, akwai lokacin da wani kamfani ya ɗauke mu a matsayin artist mawaƙa, wanda a lokacin ba na tunanin za a sa ni, don mawaƙa ne irin wanda zan ce fitattu ne irin Kano da Kaduna.
Wato waɗanda dai mawaƙa wanda suka shahara.
So, Suka shahara da 'yan fina-finai. So sai aka tashi za a yi wani abu na taro na manya-manyan artist, jarumai da 'yan fim, wanda already ni ina a matsayin akan nan Abuja ne. A Abujan kuma na san akwai ma waɗanda suka fi ni sosai, matsayina ma wanda bai kai nan ba. So amma a lokacin ba na mantawa, ba wanda aka ɗauka sai ni ɗaya. Sai kuma ɓangaren mawaƙan Kano da Kaduna aka zo aka yi taron, kuma ina ga taron a nan Abuja aka yi shi. So wannan karramawan an karrama ni sosai fiye da yadda nake tunani, saboda a lokacin ina gama ban kai matsayin aimin wannan abun ba, don har gida aka turo mota da escort aka zo aka ɗauke ni aka kai ni. Sannan ba na manta an kama min hotel tsawon sati ɗaya, komai da komai, hatta ma mai duba ni in ina cikin damuwa ko rashin lafiya ko wani abu, lafiya lau. Sannan bayan mun gama wannan abubuwan duka, kamar duk yanda aka biya wasu artist manya-manya, haka ne ma aka biya ni irin alheri wanda kamfanin ya ma cire ma kowa jarumi. Haka kuma lokacin bayan an gama wannan, ranar da zan koma gida aka ɗauka na aka yi ni a gida, aka mai da ni har gida. So wannan ranar ba zan taɓa mantawa da ita ba
a tarihin rayuwanka.
Yawa, tarihin
To baya ga wannan nasara, ko ta nasarar da ka samu, ko wannan ne dai ka fi?
Yawa, sai nasara ta biyu, nasara ce wadda ita ma a dalilin waƙar ne. An kira ni wannan Lagos, mun je mun yi wani taro, shi kuma abin da ya shafi ma ɓangaren siyasa ne. Lokacin na yi wata waƙa, ina ga waƙan ma mu biyu muka yi ta, na yi muka yi ta ta waƙar siyasa ne da wani abokina, ana ce mashi wannan Yusuf.
Kai da wani?
Shi ma mawaƙi ne dai, amma dai bai zama irin popular mawaƙin nan ba.
Yanzu dai yake tasowa.
Yawa, eh, sunan shi Yusuf. So amma dai muna tare da to da aka yi waƙar, to da yake dama ni ne na fito da question ɗin salon waƙar. To shi ma wannan a dalilin ne muka yi taro na zuwa har Lagos na tafiyan harkan siyasa. To shi ma a wannan tafiyar gaskiya an samu karrama sosai.
A wani lokaci kenan?
Sannan kuma, Ina ga tun lokacin kafin Buhari ya hau, zamanin Goodluck.
Wani lokacin siyasa?
Zamanin Goodluck. To lokacin mun samu alhairai sosai, kuma an karrama mu sosai da sosai.
Na'am, a wannan lokaci.
Yawa, a wannan lokacin
To duba da cewar zaka ga wato A duk lokacin da ka yi tafiya, wato kakan ƙara wato mabuɗin ilimi. A lokacin da ka je Lagos ɗin nan, akwai abubuwan da ka iya tunawa wanda ka gani?
Sosai ma kuwa. Eh, gaskiya sosai. Duk da cewa Lagos ni tun kafin ma in ce zan yi sha'awan wai wannan ta ɓangaren ma harkan guri ne wanda da tun can can ina yaro na yi burin ga na je, ko dan in je garin ma kawai ni in san shi, ba ma wai dan in nemi kuɗi ba ko in nemi wani abu. Duba da yanayin ambatan garin da ake yi, to kawai sai na ji ni ina so dai in je in ga Lagos.
Sai kuma gashi Allah sa ka je.
Sai gashi Allah ya kai ni, kuma na ɗauki wasu darussuka da wasu ilimi ma na ƙara yi a kai game da na rayuwar duniya, saboda na ga abubuwa rayuwa akwai bambanci tsakanin yanayin rayuwar mu nan arewa da na sani. So akwai abubuwa da muka ɗauka wanda sun amfane mu, mun kuma ƙara ilimi a kansu.
Na'am, to kasancewar ka wato a darakta mai rubuta labari, sannan kuma producer, sannan kuma duka duka jarumi. To yanzu kafin shirin namu ya dora, za mu ɗan ji hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai dora. To masu kallon mu, kuna tare da sashen Hausa ne Kaftan TV a cikin wannan shiri wato na a mushakata. Yanzu za mu ji hutun lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora. Jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Yan shi, barkamu da dawowa.
Barka, barkan.
Yau wato duk da mun kwararo bayanai, wato masu kallo za su ce kila ko wani bayani da ka taɓa yi a wancan shiri na farko na abin da ya shafi wato wannan shiri mai dogon zango da ake ta ɗaukan shi ba a dai fara haskawa ba, wato fim ɗin ɗan Yar Hajiya ko?
Yar Hajiya.
Yar Hajiya. Shin wannan fim na Yar Hajiya, menene kafatanin abin da wannan fim ya kunsa? Miye kuma wato abin da yake so ya isar na ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantar cikin al'umma, duk da ba a fara sakin shi ba har yanzu, kuma ina aka kwana?
Gaskiya ne, hakika ai zan ce har yanzu tukunyar mu tana akan murhu.
Ba ta riga ta gama nuna ba.
Ba ta riga ta gama nuna ba hakika.
To.
So shi wannan fim na Yar Hajiya fim ne mai dogon zango. Duba la'akari da yadda sana'ar tamu yanzu ta juya, duk wani fim da za ga an ɗauko, za ga ana jan shi, ana jan shi, yakan ɗau lokaci ana haska shi. So fim ɗin Yar Hajiya kuma ya ƙunshi abubuwa da dama daban-daban. So na farko abin da zai ya fara ɗauki ke ɗauke da shi, tsakanin talaka da mai kuɗi ne, yanayin da rayuwa take tafiya akan talaka da mai kuɗi. Irin idan ka mallaki abu kana ga ai kai ka mallaki abun nan kamar wayan kai ba ko dabararka, ko kuma ka mallaki abun nan kai kana ga ai kafi kowa, ko kuma kai kai ne mutum, ko kuma kai kai ne wani, kana ganin kowa a banza yake a wajenka. So tsakanin talaka da mai kuɗin abin da yake tafiya yana nuna faɗakarwa da wa'azantarwa da kuma darasi na rayuwa, saboda akwai tsakanin wani talaka da mai kuɗin. So talakan yana aiki a ƙarƙashin wannan mai kuɗin. So mai kuɗin nan mutum ne wanda yana da kuɗi, yana da komai, wanda kuma yana da ma'aikata daban-daban. So amma mutum ne wanda baya taimakon ma na ƙasa da shi ko kuma wanda yake ma jikin shi. So mutum ne kuma mai tsanan al'umma, kamar bai san darajan ɗan adam ba. So shi wannan mai kuɗin kenan. So shi kuma wannan talakan yana aiki a ƙarƙashin shi, kuma magidanci ne, yana da aure, yana da iyali da komai.
Kuma mabukaci ne.
Yauwa, mabukaci ne. To duk lokacin da yake da wata damuwa, tunda yana ga wannan shine mai gidan shi, na aiki a ƙarƙashin shi, kaga duk wata 'yan matsala tashi shi zai je ya kai makokan shi. To a nan dai haka baya nuna wani taimaka mai ko wani abu. Shi tunanin shi kawai abin da yake mai in wata ya biya shi kawai, shi abin da ya sani. So akwai wata gaba da wani abu yake faruwa na shi wannan talakan da shi wannan mai kuɗin. So akwai wata damuwa, zan iya cewa damuwa babba ce wadda har ta kai ga ta shafi ahalin shi. Matar shi ta zo za a yi mata, za ta aihu, ba damar aihuwa, sai an kai asibiti. To har ya je asibiti kuma ba kuɗin da za a yi mata aiki, kamar an nuna sai an yi tiyata sannan za a samu wannan ɗan. So har ya je ya rasa dai ta inda zai nemi taimako, duk da ya san mai gidan shi alhajin nan ba zai iya taimaka mai ba, haka nan da ya je. To amma da ya je din bai samu ya taimaka mai ba, ƙarshe ma hauren shi ya ta mai mummunan furuci dai akai.
To wannan gaɓar ta sa tun da suka rabu daga lokacin ya daina aiki gaba ga kwata-kwata a kan shi. So da ƙarshe kuma dai ana samun wani juyin rayuwa wanda duk wani abu da su wa'annan masu kuɗi alhajin ya ga ya mallaka, ƙarshe ma shi alhajin yana ana neman shi a rasa, amma neman nashi a rasa, ba a sani waya aka yi, mutuwa ne waye da sauransu. Sai ragama ta koma kan matar shi Hajiya, sai ya shi kwara ɗaya. So a wannan lokacin dai dama ya riga wannan talakan ya ba aiki wajen shi kwata-kwata. So bayan ya ba aiki wajen shi kwata-kwata, daga nan abu dai ya koma ɓangaren ragama Hajiya da ita ita. So duk wani abu dai na irin taimako ko wani abu ba sa yi, kamar yadda alhajin baya yi, ita ma Hajiya ba ta yi. To da ƙarshe dai akwai wani abu wanda yake haɗa wannan alhajin da a dangin wannan family ɗin alhajin da shi kuma wannan talakan. So a kuma wannan gaɓar a nan za a nuna asalin amfanin komai daga Allah ne, kuma ba komai kuɗi ke yi ba. Kamar da su sun ɗauki komai kawai in kana da kuɗi komai na rayuwa za ka iya yin shi.
In kana da kuɗi kawai komai kuɗinka shine zai maka.
Yawwa, to a lokacin yawwa, akwai lokacin da har za a nuna wannan gaɓar kuɗin ga kuɗin amma ba zai amfani ba.
Kaga ko nan akwai babban darasin da yake isarwa.
Shi kuma wannan talakan za a same shi ya samu dama wadda ba a taɓa tunani ba a wannan lokacin.
To shi ma ya wuce wajen.
Yawwa, so wannan yana ɗaya daga cikin darasi na farko.
To sunan fim ɗin 'Yar Hajiya, shin ita hajiyan nan wace ce ita?
Yawwa. 'Yar Hajiya, ita kamar ban gane tambayan ka ba, kamar a matsayin su.
Ma'ana Akwai 'yar hajiya ne daban a fim ɗin koko akwai hajiya?
Eh, akwai Hajiya, akwai 'yar Hajiya.
To wace ce 'yar hajiyan?
'Yar hajiyan ita ne 'yar hajiyan ne. Ita take a matsayin ya ga wannan alhajin wanda na gaya ma yanayin mai yana da hali dai wanda ba mai kyau ba. Kuma da shi da matar shi duk halinsu ɗaya ne. Da shi da matar shi, amma an samu bambanci. Ita kuma tana tausayin mutane, tana irin ba ta irin jiji da kai, ba ta dai ɗau halin iyayensu ba.
Eh, wato bata ɗauki rayuwa da zafi ba.
Tana tafiya akan Yawwa, eh, tana akan tafiya akan hanyar da ya dace, ba irin ɓangaren iyayen ba. Yawwa, to shine.
To ita kuma hajiyan wani rawa take taka a fim ɗin?
Eh, ita hajiyar, ita rawar da take takawa, ita ma kamar tana duk a duniya ba abin da ta fi so sama da wannan 'yar, kamar yadda shi ma Alhaji haka. So daga baya kuma wani abu yakan kawo a nemi Alhaji a rasa, to ita take ɗaukar ragaman 'yarta. So kuma ita mutum ce mai yawan tafiye-tafiye, duba da la'akari da business ɗinta ba ta cika yin shi a nan Najeriya ba, sai a ƙasashen waje.
To tana yawan wato zuwa ƙasashen waje.
Yawwa, eh, dai ta bar 'yarta a nan. So duk dai wani nema dai tana yi akan 'yarta ne. So duk neman take burin ta dai 'yarta 'yarta, kamar yadda Alhaji shi ma hakan ne. To ita kuma 'yar ba mai son wani abun duniya ba ne ko son wani abun ƙyale-ƙyalen duniya.
To amma ka wato duba da cewar ba dai za mu cika shiga cikin fim ɗin tunda ba sake shi ba, amma ita halin yan ta ya sa ta fara canza ita uwar koko da yana da kan wani gaba koko sai a nan gaba?
Yawwa, 'Yar bata canza uwar ba.
To bata canza uwar ba.
Kuma uwan ma bata canza 'yar ba. So amma dai a dalilin tafiye-tafiyenta na ƙasashen waje, in ta tafi ƙasa ya ta daɗe bata dawo ba, to akwai wata gaba da ake zuwa wadda za ta ji an ce 'yar tana cikin wani hali. To wannan halin shi zai sa ta yi sauri ta dawo. To da in ta dawo, to daga nan kuma abin zai ƙara tsaurara har ya kai ga 'yarta ta kwanta asibiti.
Na'am, to ina ganin na'am, eh, ina jin ka.
A wannan gabar ne to dalilin da ya sa ta wannan kwantawan ba a san me yake damunta ba, waye waye, har za a je asibiti a gwaggwada ta a rasa me yake damunta, ba za a gane ba. Amma kuma dalilin wannan ciwon nata yana da alaka da family din wannan talakan na baya. Ka fahimce ni? So shine ka ji ɓangaren role ɗin da 'yar hajiya take takawa.
To masu kallo za su yi da kai ta zabga bayani tun da kai ne darakta, sannan kuma producer, sannan kuma jarumi a cikin wannan wato wannan fim, sannan kuma kai ne marubucin wannan labari.
Hakika sosai. Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa.
To wannan ganin masu kallo za ka musu ruwa kenan sai an saki ko?
Gaskiya ka san shi fim ba komai ake Yawwa, bayanin shi dalla dalla ba, Yawwa, sai dai a ɗan haska wa mutane.
Eh, ake bayanin shi ba. Sai lokaci yayi ne kawai. Sai lokaci yayi ne.
Yawwa, sai wani kuma part part na ɓangare daban.
To idan muka kuma ƙara komawa wani ɓangare na daban, gashi kai ne marubuci wannan labari na wato 'Yar Hajiya. Shin kasancewar kamar marubuci, ta ina ne kuke farawa ko ta ina ne tunani ke zuwa maka akan bara ka rubuta rubutu, bara ka yi rubutu akan wani abu wanda yake za a mai da shi wato fim? Shin daga bacci ne in ka kwanta sai ka tashi ka ja na zuwa kamar wahayi, Ko wasu 'yan dabarbaru ne, ko wasu tambayoyi ne, ko abin yake?
Eh, haka ne. Shi sa aka ce magana da ake kamar a ce ma waƙa baiwa ne. Wannan magana haka take, ba koya mutum ake ba. Majority, saboda duk mawaƙin duniya za ka ga yawanci waƙa, yawanci ko da a ce wata zai zauna ya takura ma kan shi ƙirƙire ta irin ta gaggawa kenan.
Ya rubuta, Amma dai akwai baiwa.
To dole sai an samu wasu waƙoƙin ko a mafarki ko a bacci ko kuma kana zaune kawai ka ji kaɗan ta faɗo ma, haka waƙa take. To shi ma samtin tafiyar haka ne. Shi kamar marubucin labari wanda za a ce zai zauna ya rubuta abu, shi ma haka ne, abu ne wanda lokaci zai iya zuwa ma. Akwai kuma wanda kai za ka tashi kai ɗebi watanni ko shekaru ka gaya za ka yi ka samar da abu kaza. Wannan ina da burin in samu labari akan kaza, kuma ina so ni zan ƙirƙire shi akan kaza. Sai ka tsaya haka za ka ɗebi lokuta ka ga yadda za ka fara ta inda kuma za ka tafi da aikin. Akwai kuma wanda kawai kana zaune zai faɗo ma labarin, ka gane, kamar yadda samtin waƙa take. Idan ya faɗo ma, ka fara, ka fara, to kana yi, kana yi, lokacin da kanka zai kulle za ka iya aje aikin. Ana nan, ana nan, za ka iya ƙara samun kuma wani haske wanda za ka ƙara ci gaba da faɗaɗa wannan labari naka. In taƙaice ma, akwai wannan aiki da muke ɗauka na fim ɗin 'Yar Hajiya. Fim ne wanda idan ka duba za ka ga labari ne, kuma labarin nan ba ƙirƙirarren labari ba ne, wanda zan iya cewa duniya ma bata san komai akai ba. Shi wannan tambayar da kai mun game da fim ɗin 'Yar Hajiya. Fim ɗin 'Yar Hajiya ba wai zuwa ne na nemi labarin a wani ba, ko kuma ni na zauna na ƙirƙire shi ba. Zuwa mun kawai. Sai dai akwai abubuwan da ake ƙoƙari a saka domin faɗaɗawa.
A ciki.
Amma asalin gundalin labarin zuwa mun kawai a mafarki. Abin da ya zo a bacci kenan.
Eh, a bacci kawai labarin.
Yawwa, Ya zo mun wannan labarin.
Na'am. To dama shi misali ka kasancewar ka ga ka darakta, shin duk da ka ce kana da uban gida wanda shi ke ƙara saka a hanya, haka ka fara sakin labarin aka fara shooting, ko sai da ka gabatar ma da shi ogan naka ya dudduba ya sa hannu ya tabbatar da ingancin labarin?
Eh, gaskiya sosai, saboda kafin fara haska fim ɗin 'Yar Hajiya, bayan na samar da labarin, so ban ma tsaya wai ga irin kamar irin in ce wanda suke onda kusa kusa da ni ba, ko yaran da ke kamfani ko abokan aiki na kamfani. So da na fara bin manya wanda suke sama da ni, ka gane, na nuna musu labarin da kuma shi asalin mai gidan nawa na gaggaya mai gashi gashi, ya gamsu da labarin da sauran kuma mutanen da muka tara a lokacin kafin mu ma fara rubuta wannan labarin kenan.
Na'am, duba da cewar shi wannan kamfani naka da ke da mazauni na birnin tarayya Abuja, kamfani ne wanda yake tasowa a yanzu. Shin ka taɓa kwasan mutanenka da yan tawagan kun je, wato kun ziyarci babban masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kun zauna da manyan furodusoji da kuma manyan jarumai da manyan daraktoci don ku ƙaru da ilimin da kila ba ku da shi?
Eh, gaskiya ba mu taɓa wannan ba.
Na'am, sai ana sa rai za a yi nan gaba koko dai sai abin da
Muna sa rai za mu yi ta hanyoyi daban-daban, amma ba mu sa gashi in mun tashin za mu yi ba a dalilin kaza ne. Amma akwai hanyoyin da dama da muna so za mu yi su ta dalilin irin wannan tafiyar, amma ba za mu iya cewa gashi za mu yi ne domin mu je mu nemi wani abu ba, ko kuma mu haɗa hannu da su, ko kuma domin mu samu kaza. Sai dai in lokacin yayi a mu za mu tsaya mu nazari mu ga me ya kamata mu fara zuwa musu da shi bayan mun samu ganawa da su. So
To duk da wato lokaci kamar ya zo daidai a gaba, ba mu sani ba ko kana da wani sako ga masoyanka daidai wannan lokaci?
Ok, so masoya na dai koyaushe abin da muke cewa shine muna godiya a gare su yanayin bibiyan mu da suke yi da ƙara ƙarfin gwiwa da suke mana. Sannan kuma duk yayin da muka yi wani kuskure ko muka yi wani ba daidai ba, muna da hanya buɗe take da a kira mu a ba mu shawarwari ko kuma a nuna wani guri mun yi kuskure ba daidai ba domin mu gyara.
To Yamsho, muna godiya da wannan gudunmawa da ka ba mu, da fatan nan ga mun ƙara ƙwanƙwasa ƙofa za a ƙara ba mu dama.
Wannan shine kawai zan yi magana kan masoyan mu. Insha Insha Allah, insha
Sai dai masu kallo za su ce wannan yar hulan da kake sawa suna bin ka bashi da wannan rigan, nan gaba kila za a zo wata ran mu haska.
Ba Ba damuwa.
To da fatan za wuta lafiya. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, a haka a nan za mu kamo ƙarshen wannan shi namu shakata a daidai wannan lokaci. A madadin hukumar gwamnati ta Kaftan TV da kan ɗauki nan kawo muku wannan shirin, sai kuma iyan da suka sada mu da ku, Ni Yusuf Shelo Kore a koreshin kan jagorancin wajen gabatar ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu, a huta lafiya.